Masu yanka dabbobin layya wanda ake wakiltawa, in sun zo yanka sai sun tambaya tawa tawan ga, ta ce ta wance ta, ta Abida ta misali, ko a ce ta Amru ta, sai a ambaci sunan Amru a yanke a sha, babu dabban layya, ta lalace. Ba a yin hakan. Ba a tsaya tambaya in an wakilta wani shi da mun kare wannan cewa wani bai yanke ma wani dabban layya. Wannan khilafu sunna, sabanin sunna ne. Wanda duk yayi wannan ba da wani uzuri ba, yayi bid'a. Wurin yanka yayi bid'a. Kowa shi kan yanke maka ne, illa mata mun yi bayani. Wasu zaka ga ba su da ƙarfin zuciya. In ka ce dole sai ta yanke, to daren nan ko kai ne ta baka kwana. Don wuyan nan da jini taka gani ta tashi ka. To wanda duk ba ta yawa sai ta yi haka ta zabura. Shikenan a ƙyale. Ko ta taɓa yanka wata sallah da kyar mun kaga subahi. To bana ma ba ki yanka. Yawwa, to kaga wannan uzuri ne. To abinda ɗaya za a yi, ni da an ka wakilta ko kai da an ka wakilta kowa ne, kawai bismillahi wallahu akbar ko bismillahi Allahu akbar shi ne ake yi. Ba a haɗa sunan Allah da sunan wani wurin yanka, don shi an ka hana muna cin dabbobin da an ka yanka da sunan wani da ba na Allah ba. An haɗa Allah da wani, shirka ne da Allah, ba a yi, shikenan dabba ta haramta, Allah bai so. Yanka layya ta lalace, ana yin haka. Wanda ake wakiltawa cikin limammai ko malamai ko ustazai, ya ce wagga ta ce ta wani ta, to a kawo sai ya ambata bismillah Umaru kaza kaza da ya gagira asha ba a yi. Ko wurin suna ba a tambayar jariri ni a sunan wane a yanka, ba a yi. Allah ya san ko nawa ne, yankawa ɗaya ake yi. To in babu uzuri ma wani bai yanka ba. Baba ka yanka in yanka ne, yadda kaga baba baka zaman ka yanzu in masalla azhur ibada ce, haka nan baka zaman ka in ma yankan dabban layya ibada ce. Kai abin ka in yanka ne. Yadda ban zama baba ka yi min yanka, haka ma a sallar layya ba mu tara duk mu ɗiya da jikoki ka zo ka yayyanke muna, ba a yi, ibada ce. Kowa ya yi nashi, mu yi ƙoƙari mu gyara wannan. Na'am, alaikum. In mutum na da hali sai ya sai ta suna daban, sannan ta layya daban. Ibada ce. A yanke mai jariri nashi, sannan wanga kuma a zubar da jini saboda Allah. Mun gane abin sosai? Shine daidai. Ba a cewa ina da halin ce to ai tunda da yanda dai layyata a yanke ɗaya dabban layya. A'a, ba a yi. Sannan ina da hali ɗa namiji ne in yanke mai rago biyu, shi as sunna, ɗa namiji in ko shi an na ɗari ga haihuwa, rago biyu ake yanke. Ɗiya mace Allah ya sa kai a Tinubu Najeriya kakkat kenan ko? Ɗiya mace an kai rago guda ake yankewa a sunna. Duk abin da ka ga muna a biɗi shanu, a biɗi rago biyu, ɗiya mace bid'a. Ka faɗa ma kowa bid'a ne, ba a yin haka kawai al'adu ɗin ne muke yi. Ai ta fama an ɗauka ɗaya duk wanda an kai farko namiji ko mace sai sa da rago kaza. Shi ko namiji a'a, in na farko na rago biyu, amma an ka kare an ka samu ɗa namiji ba na farko ba rago guda, kuma mutum na da kuɗi, na biyu ake yanke. Shi ake yi. Ba laifi in kana da dangi da ƴan uwa da makwabta na arziki, kana da hali, to ga waɗanga ɗiya mace ce, eh, ga aƙiƙa ta, ga dabba sunanta, sai a yanke rago guda ne, sai ka yanke. Wanga ba na suna ba ne, an yanke, eh, to wanga sai a yanke don me naman da zaka raba ma danginka da makwabtanka da sauran al'ummarka musulmai, don kana da me? Kana da hali. Wani ya isa ranar sunanka bai ga nama ba, ya isa ya ruhe da kai. Kaga da mutane suke. Ya isa shi ke nawa gaba ga cewa ai nawa an kamar suna ba ya komai nama ba. Abba malam. Musamman mace. Mun gane wannan? To in sun ka faɗo fa yanzu babu hali, rago guda a garan. Yau sallar layya, yau kuma ranar suna. Ranar sati da ake yanka ma yaro dabba, kuma dabba guda a gare ni, ya za a yi? Talayya a gaba. Talayya ami a gaba. Amma mu ya muka yi? Ta suna aka yi. Saboda ba addini muka yi ba, gudun maganar mutane da zagin mutane muke yi. Kakon ciki. Duk abin da kai da sunan addini, amma wai ɗarɗar ka kai garan ka kan jama'a su ce ma kaza, an tashi malam shi an riya ne. Shi an riya kana yi ne don mutane. Kana yi za ka yi don a ji ai kayi kaza, sum'a kenan. Shi kenan an ƙare. An ji an gani. Babu lada, sannan ka jira zunubin ka na haɗa Allah da wani ga aiki yana nan ranar kiyama Allah zai ce ce wajen waɗanda ka yi don su gani su jiya. Ka je ka gani kana da lada wurin su ta tafi. Mun gane abin sosai? Dabban layya sunna.
Mu'akkada, sunna mai abin nan mai ƙarfi, dabba suna sunna mustahabbiya. Ga jadda abin yake. Da an ce ma wanga sunna ne, wanga mustahabbi, wani a gaba sunna ko gehen fikihu. Da an ce ga farillan sallah, sai a ce ga mi, ga sunnoni, sannan a ce ga mi, ga mustahabbai. Da haka nan duk abin da aka ce ma wannan sunna ce mu'akkada mai ƙarfi ko sunna wajiba, duk ana nufin sunna mai ƙarfi. Sai a ce wanga sunna mustahabbi, ana nufin wannan sunna ne, wannan mustahabbi. In ka bi wannan shari'ar annabi, wannan fa an so ka yi. To shi ya abin. To mun ko sai mu ta fama dabba suna wai mi, wai ka a ce baka yanka ma yaro su. A'a, to auren min mata. Mata ta wuta. Da nawa na, da nawa na. To sai mi? A'a, ba ma mai sanin abin da aka yi. Sai in kana nan ga bid'a taron suna aka magana abin da ake yi. Ko taron sunan ba yi, to ta ka gani garka gida nan na yanke ko ba yanke. Kun gane abin sosai? Shine ba a suna, ba wani wai suna, ba wani suna wai suna masallaci, ba a suna masallaci. Yadda ba a yi garkan gida, haka ba a taron suna masallaci. Babu, duk bid'a ne. Wanga yi masallaci ma bid'a ta kakka, an kama Allah ta kakka. An ce ka aikace to kun jiya ɗakin Allah maza ku. Kaga an samu matsala. Kamar mutum ya je police station na inspector ya sa cajin waya, ka sace waya police station. Yawa, ɓarawo ya kawo takaka. Kaga wanga ya an kama ya shiga uku. To shi na yanzu ɗakin Allah, a ba a yi bid'a ne. Taron suna mutum na jin addini ne, lada ake samu. To bid'a ne, amma in kai yadda taron suna ba addini ba ne. Menene al'adar mu ta Hausa Fulani? Shikenan. To ya fita. Shikenan yanzu ka gane, ka ware, to ya yi kuce kuce fama. To in ban yi ba ni ko kakkai ta yi da ni, ka ce wani yaƙi, to kai ko al'ada. Don bai maka ce min kaza, kakka ce min komi. Shine ai, faɗa ma kowa. Muna tafe ga Izziya, za ka ji abin da ake nufi da al'aƙiƙa. Muna ta hijibi insha Allah. Za mu shiga yau da gobe karatu zai kai mu ga maganar suna. Za ka ji ga Izziya, za ka ji ga duk inda za mu na littafin fiqh, za ka ji abin da ake nufi da suna. Ba a taru ba salatul fati kawha kaza, alam tara, lilafi, inna dena kama haɗu da yan hoshi. Ba shi ake yi, wannan ba suna ba ne. Me ake nufi da suna? Al'aqiqatu, mai Izziya ce dabbar da ake yanke ma yaro ranar sati. Shi ake nufi da al'aqiqa. Ka faɗa mu duk wanda an malami ya sani. Ya sani. Ka faɗa mai ya nuna ma inda aka ce a taru a shinhiɗa shinhiɗo garkar gida, a taru a sayo goro da dabino, a ce ga malam babba, ga ɗan ƙarami, ga mai bi musu, a ba da kuɗin addu'a, a yi kaza, liman wane ya kaza. Ka tambaya ina na an ce a yi. Babu a Qur'ani, babu a hadisai, babu a fiqh mazhabin malikiya, babu da sauran mazhabobi, babu. In ka ɗauki taron suna addini, ka yi bid'a. In ka ce yanzu al'ada ce, shikenan. Al'ada ce ka fita. Mun gane da abin yake? Yawa. Allah ya sa. Yace can akwai wani littafi majmu'un niyyati, abin nan niyyati. Yace can ka kwaso haka ne duk waɗannan majmu'un niyyat bid'a. Ya littafi kwandon shara. Eh, babu. Ita niyya mujaddadi ya gaya muna. Mai Izziya za mu ji muna tafi insha Allah. An-niyyatu mahalluha alqalb. Niyya, Usman dan Fodio da mai Izziya da sauransu suka ce bagiranta shine zuciya. Kenan ga zuciya aka niyya, ba a furta niyya a baki. Duk abin da za a yi na addini da ka nawaitu ada'a kaza wa kaza ka faɗi bidiya. Wannan niyya yanzu babu lada. Zero an gare ka, kuma ana jiran ka sai an tambaye ka wacce ka ya kana. Sai fa in ka tuba. Sannan aikin ka shi ko kaza. Ba a faɗin niyya baki. Don haka kaga babu wani ga niyyar yanka, ga niyyar yin kaza, ga niyyar kaza, a yi ta fama. Wannan duk babu. Mujaddadi ya yi bayani. Ya bi kitabu bayanin bid'i shaytaniyya. Nan ma Ihya Sunna ai mun hito can inda muka yi. Farko mun karanto shi. Duka ba a yi ga zuciya ake yi. Izziya muna nan ta insha Allah. Za mu ji mai Izziya zai ga mana ga bagiran niyya. To in wani ya faɗi inda ba nan ba, shikenan an cin mai. Eh, mun gane abin sosai. Shi yasa ake so komai mutum ke ya aje hankali ne in dai addini ne ya yi abin da ya kamata. Kashe ka shiga gaba ka ce da baya tambaya za ka yi, matsala ake samu. Kuma ba illa ba ne Alaji kan mallam, dori ka fahimci kaza sai kai azarbabiya sai ka faɗa, yanzu da ka gano sai ka ce eh kaza kaza ne. Babu matsala. To wannan ba illa bace, ba kasawa bace. Abin da baka sani kuma ka ce baka sani ba, ba matsala bace. Haka ake yi.
Ka gina hukunci a wani hadisi an ce kaza, daga ba sai ka ce hadisin nan yanzu bincike ya nuna bai inganta ba. Don haka matsala kaza da mun kai magana kan kaza ce to an tashi akan ta babu hadisi ya da ifi shikenan. Kamar in ce wai in na faɗi shikenan ko ai min gyara ban gyara kuma ban yarda, a ba malamin Allah ne, akwai matsala tare da Allah madaukin sarki ya tsare. Subhanakallahumma bihamdika.